Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah Sarki Sheikh Idris Yunus ya bayyana idan da akwai abin da yake damunsa a rayuwarsa shine rashin auren da bai yi da wuri ba. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani jawabi wanda Sheikh Idris Yunus ya yi, wanda yake ba wa matasa shawara game da aure, musamman masu cewa sai sun kammala kaza kuma sai suna da kaza sannan za su yi aure. Inda ya bayyana a yanzu a rayuwarsa idan da akwai abin da yake da na sani a rayuwarsa, to ba zai huce ƙin yin auren da bai yi da wuri ba. Domin kuwa yanzu akwai wasu abubuwa da yawa wanda a gida idan da yana da ƙarfin faɗa a ji, to yanzu an zo gaɓar da wani abin ba zai iya magana ba. Wanda idan da a da ne aka yi abu kaza, to ko 'ya'yansa sun san sai ya yi magana, amma yanzu abin ya gagara saboda shekaru sun ja sosai. Tabbas a yanzu wannan lokacin akwai matasa da dama masu tsoron aure, wanda suke ganin duk wani matashi da ya yi yunƙurin aure wahala ya taso wa kansa. Duba da irin zamanin da muke ciki yanzu, inda yanzu mafiya yawan akasarin mutane idan aka ce ga wani ɗan shekara 25 zai aure, za a yi ta magana da ƙananun maganganu kan cewar wahala zai shiga kuma tsufan wuri zai yi. Inda wannan batun wasu sun ɗauka, wasu kuma ba su ɗauki kuɗubar ba ta cewar auren wuri yana kawo tsufan wuri. Inda yanzu za ku ji labarin da Sheikh Idris Yunus ya bayar a karan kansa game da aure, inda ya ce babban abin da ya fi tsaya masa a rai shine rashin auren da bai yi da wuri ba. Inda ya ce sai yanzu ne manyan 'ya'yansa suke 300 level. Sannan ya ba da taƙaitaccen labarin wani abokinsu da suka yi karatu tare. Tun suna 200 level mahaifinsa ya masa aure. Suka dinga zai wahala gaskiya tun yanzu zai aure, to yanzu gashi ya fi su kuɗi kuma ya fi su 'ya'ya. Ku dai saurari jawabin Sheikh Idris Yunus ɗin.
Kada ka yadda a ce ka ɗauki wani lokaci a rayuwarka wala baka yi aure ba. Idan akwai abin da nake regretting a rayuwata, wala ban yi aure da wuri ba. Na nemi aure, auren bai yiwu ba. Irin mace ta fitar min daga rai sai da na shekara 9 kafin ma hankali na ma ya dawo. Na ga ana nema a min wani auren dole, na fita na je na yi aure. Wato idan na kalli abokaina waɗanda muka taso da su, na ga 'ya'yansa a yanzu a duniya, na ga kuma 'ya'yana, wallahi malam sai in fara regret. Akwai wani lokaci da jimawa ban yi aure ba, muna tare da Aminu Daura, sai babu littafi ɗan ƙarami, Nikahul Mubakkir haka, ɗan ƙarami haka, sai ba ni, sai na gane tsokana ta yake saboda ban yi aure da wurin ba. Na karɓi littafin na karanta, sai nake ta dariya da mai da masa shi. To amma na taso a rayuwa ta ina ce how I wish wannan wa'azin da aka yi min na ɗauka. Ba ni da wani abu da na fi regretting a duniya, Allah ya ban yi aure da wuri ba. Saboda kada ka yadda a ce first ɗanka da zai gama digiri ya gama digiri kana da farfara. Ba za ku gane ba, amma next za ku fahimta. Sai dai idan furfurar ta al'ada ce. Yau an gane ne nake nufi? Saboda wallahi malam ya kamata a ce at 40 aƙalla kana ɗan da ya gama digiri kuma ya aure. Yes. Bari ku ji, bari ku ji. Wato duk nan mazaje ne kuma kun san is interactive zaman da muke da ku. Ina da friend ɗina wanda ranar aurensa ni ne kusan best man ɗinsa, ni ake ɗan zirga-zirga. Muna biyu ke aka masa aure. Yana low. Ina ganin yana 200 level ne babansa ya masa aure. Muka dinga jin tausayinsa. Irin kamar an ƙuntata shi, an hana shi komai. Yau maganar da muke faɗa, bari in gaya muku wani abu ɗaya. Duk cikin waɗanda muka taso ya fi mu kuɗi. Kam! Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu jikoki gare shi.
'Ya'yansa wasu lauyoyi ne, wasu wane ne, waɗannan dai yara. Mu kuma yanzu kamar ni yanzu ne yara na za su shiga 300 level guda biyu. Kan nan furfura ta washi ta ala ra'asu ne shaiba. Irin waɗannan lokaci yanzu kana kallon ɗanka zai taso, ƙarfinka ya fara ne ƙasa, hatta ƙarfin tarbiyya baka da shi. Ihun da nake yi shekaru 10 da suka wuce a gida, yanzu ba na iya yinsa. Yanda nake da ƙarfin tsawatarwa da, yanzu ne wallahi ba na da wannan ƙarfin. Yanzu wasu abubuwa za su wuce ta gabanka kana kallo, ba za ka iya komai ba. Idan Allah Ubangiji ya maka luɗufi har ka samu yadda za ka yi aure, malam, kawai ka je ka yi aure. Amma nan gaba za ka zo ka faɗa mana da menene ribar da ka samu na yin auren. Wallahi yana da alfanu sosai fiye da kake tunani a duniya. Amma in ka bari sai da ka tsufa kai aure, musamman a ce ka yi developing ɗin principles, ka kai 40 years, wai ka ce lokacin za ka yi ne aure, ba za ka taɓa jin daɗin mace a duniya ba. Saboda ita mace ana developing principle tare da ita ne. Idan a cikin principles ɗin da kai developing along the line ba matar aure a cikin, malam, ka samu matsala. Duk macen da ta zo wahalar da kai za ta yi, saboda ka girma yanzu, in ka aje wannan abin.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin Sheikh Idris Yunus ɗin. Me za ku ce akan haka? Tabbas aure da wuri akwai fa'idoji da dama a cikinsa, inda mafiya yawan akasarin masu cewa sai sun yi kuɗi za su yi aure, ka je ka biyo labarinsu ko ka bi diddiginsu, za ka ga auren ya zo masu kuma ba su yi kuɗin ba. Ku bayyana mana naku ra'ayin game da jawabin Sheikh Idris Yunus ɗin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.